الحمد لله رب العالمين، حمد الطائعين الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وكماله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأذالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد لنفسه بالألوهية والربوبية، فقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة للعلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. An uwa musulmai, an gwasara a wannan majalisi mai albarka da masu jin mu da kuma masu sauraron mu, sannan da masu ganin mu a ko'ina a faɗin duniyar nan ko kuma in ce wannan ƙasar. To barkanmu da saduwa a wannan majalisi mai albarka a inda za mu gudanar da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Sannan ina mai miƙa muku gaisuwa ta irin ta addinin Musulunci bi ƙauli assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hujjan Imam Malik da ya faɗa na biyu shine hadisin Sayyidatina Aisha da ta ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta Fatiha ba tare da ya faɗa bismillahir rahmanir rahim ba. Haka ta faɗa. Kuma hujja ta uku na Imam Malik shine Abdullahi bin Anas ya ce wata rana ya yi sallah a bayan Sayyidi Abubakar, Sayyidi Umar, Sayyidi Usman, Sayyidi Ali, kuma dukansu bai ji wanda ya ce za su fara suratul Fatiha, bai ji wanda suka ce wai bismillahir rahmanir rahim. Dukansu faɗa haka, kawai sun fara ne da alhamdulillahi rabbil alamin suka zarce, wani bismillahir rahmanir rahim ba. Di Abdullahi bin Anas. Wannan ma hujja ce ta Imam Malik. Shi kuma Ibn Mubarak da zai ce to wannan ma bismillah aya ce ta kowace sura da cikin Alƙur'ani, ba ma Fatiha faɗai ba. Kuma ya kawo dalilin shi cewa dalilin shi Ibn Mubarak shine wata rana ya rawaito hadisi daga wani sahabi cewa wata ran ma'aiki sallallahu alaihi yana cikin sabbai, sai ya ɗaga kan shi haka sama, sai dariya, sai sauko da kanshi. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, mun ka ɗaga kan ka sauko da kan kai rana. Manzon Allah ce an sauko mun da wata sura ce ta mini daɗi, kuma surar da aka sauko mun ita ce. Ma'aiki sa zai fara da bismillah, ce bismillahir rahmanir rahim, inna a'dainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ga dai ai ma'aiki sa sun sai da ya fara da bismillah. To ba za mu shagala da kawo fa'idodin waɗannan abubuwan ba. Yanzu zai magana na kan shin menene falalanta ita wannan bismillahir rahmanir rahim din. Yana daga cikin falalan basmala shine don muka irga harfofin ita wannan Basmala zai ba mu 19 ne adadin su, harafofin su zai ba mu cif cif 19. Wanda yake duka yanzu zai iya irga da gansu za su kai mishi 19, 19. To Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mala'iku 19 ya sanya su a wuta, wanda za su dinga mai wuta azaba. Sa musu wani azaba, su musu azaba kamar yaya. Allah, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cikin suratul Mudassir cewa alaiha tis'atu ashar. A cikin wutan akwai mala'iku 19. To kaga idan kana yin basmala, tunda ita ma harafi 19, mala'ikan da ke wuta su ma 19, idan kana yin ta, duk idan mala'ika za a saka a wuta, ya ce ba a sa shi ba, shi ya karanta ne. Kaga idan kana karanta duka, dukan su ne za su zo su tare. Da ka karanta su. Kaga yana daga cikin falalan ita wannan ta'awizi. Kuma falala na biyu da cikin falala ita wannan ta'awizin shi ne, wata rana, ko kuma in ce basmala, falalanta na farko da cikin falalan basmala. To, na biyu da cikin falalan ita wannan basmala ɗin shi ne, wata rana sarkin garin Kisra ya yi wata ciwon kai, ciwon kai mai tsanani, kan shi gumba kawai zai bar kai, kamar fa zai bar duniya ne kawai. Sai ya rubuta saƙo ya kai, ya ce a kai ma Sayyidi Umar. Aka ma Sayyidi Umar saƙo cewa yana fa ciwon kai mai zafi, mai bala'i, kamar zai mutu. Sai Sayyidi Umar ya ce ya rubuta wani wasiƙa ciki. A shi Bismillahir Rahmanir Rahim ya rubuta. Sai nannaɗe ya ce ya sa a cikin rawanin nashi ya dinga haɗawa. Tunda sarki ne shi, sarkin Kisra. Aka kai mishi kai ya sa cikin rawanin, bai jira bai buɗe kai ya dinga yana sa kai ciwon kan nan ya tafi. Gidan ya ji kai wata rana dan suka ɗan yi da gangan ba zai da ya ce su ba ne suka ɗan yi wannan abu. Kawai sai ta faɗo. Kawai ciwon kai ya zama a kawai suna buɗa su ga ai ashe wai bismillahi rahmanir rahim aka rubuta. Shi ne tafiyar da wannan ciwon wanda yake kamar kai za ta fashe. To nan bismillahi kaɗai shi ya tafiyar da shi. To bari mu ɗan ba da bonus. Yanzu a nan mutanen da suka za nan, ko kai ne yanzu kana ciwon kai, kana yin to wannan basmala ɗin, in kana da ɗan ƙyalle za ka iya ka sa ta ka ɗaura a kanka, to ciwon nan na kanka zai tafi. To a nan za mu dakata da fa'idodinta. Tana da matuƙar yawa da lokaci. Alaramma, bismillah.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To, ita wannan suratul Fatihatul Kitabi, ta kanta ana nufin suran da ita ce ake buɗewa da karatun Alƙur'ani mai girma. Dan ka buɗo ta hanyar dama, da ita ka fara cin karo ita wannan suratul Fatiha. Amma idan baka falle naka, in naka yana nan, za ka buɗe ta hanyar dama ba. Yanzu in ka fara ta Nasi, قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Ko jahili ne, ne ya ji daidai irin wani abu, من الجنة والناس, ma zai ji alama an kai ƙarshe ne, aka fara da alhamdulillahi rabbil alamin, haka kai. Za ku ga wani zai sa za a fara da wata sura ne yanayin yadda ta kai. Da ita ce ake buɗewa daga nan in kai ta, za ka fara Baƙara, ka je ka shiga Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'am da sauransu. Duka da ita za ka fara buɗewa, kana buɗewa haka ne nasa. An ba ka fara ita ba to in ka fara da Nasi, ka kanka ba zai maka daɗi ba. Amma da ita ake buɗewa da karatun Alƙur'ani, ake ce mata Suratul Fatihatul Kitab. Kuma ana kiranta da sab'un minal masani, ma'ana ƙwara bakwai ne, ayoyinta bakwai ne, kuma sau biyu aka saukar da ita. An saukar da ita a garin Madina, Kuma in ce na farko an fara saukar da ita a garin Makka lokacin da aka farlanta sallah. Kuma an ƙara saukar da ita a garin Madina lokacin da ake fuskantar Masjidil Qudus. Allah ya ƙara saukar da ita kuma ya ce manzon Allah ya juya ci gaba da kallon gabas. Kuma in ce Ka'aba. An ƙara saukar da ita wannan suratul Fatiha ɗin. Daga cikin sunayenta na biyu shine ana kiranta da Sau'un minal masani. Sau'un minal masani kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cikin suratul Hijr cewa walaƙad atainaka sab'an minal masani wal qur'anil azim. Ma'ana haƙiƙa mun aiko maka da ayoyi mai ayoyi bakwai kuma da ma Alƙur'ani mai girma, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To dalilin da ake kiranta wannan sau'ul masani din shine an saukar da ita sau biyu ne. Na farko an saukar da ita a garin Makka lokacin da aka farlanta sallah, lokacin ake fuskantar Ka'aba. Mai sau ya kawo sunayensu masu yawa matuƙa. To su wa'annan sunayen da muka faɗa ƙwara uku, suratul Fatiha kitabi, suratul Hamdi, har da suratul Ummul Qur'ani, suratul Fatiha kitabi. To ba su kaɗai ba ne, akwai su burjik. Idan ka duba cikin littafin Sawi ya faɗa a cikin shirin cewa ana kiranta da suratul Shukri, suratul Hamdi, suratul Kafiya, suratul Wafiya, suratul Munajati, suratul Waqiya da sauransu. Suna nan burjik da sauransu, ba su kaɗai ba ne. Su ma nan ba za mu shiga da kawo sauran sunayen ba, shi ne za mu dakata, za mu tsaya nan cikin sunayenta. A to wannan suran Fatihan Allah subhanahu wataala ya kasa ta ne kashi biyu. Nisful li nisful li abi wal abdi mas'ala. Mana rabi nawa rabi na bawana, kuma bawana yana da abin da ya roƙa. To idan muka cewa muka fassara ta zamu ga cewa rabi ga na bawa, ko kuma ce ga na Allah, ga abin da bawa zai ma Allah, ga kuma abin da bawa, ga abin da bawa yake buƙata daga wajen Allah. Zamu ci. Don gaba fassarar shine alhamdulillahi, dukkanin kowane godiya da kirari da yabo duka tattara su lillahi tun sabbata ga Allah. Wani Ubangiji Rabbil alamina, Ubangijin talikai, Ubangijin da halitta mutane a cikin wata, rana, duhu, haske, abinda idan ka gani sai ka gane wallahi Allah yana nan, kuma sai ka ƙara jin wani tsoron Allah, wani tsoron Allah ne zai shigo maka ka gaza ta ina. Yanzu kai ka kalli yatsanka ne nan ka gani, an ce da ƙasa aka yi ka ko me aka sa ma ƙasan, ai da kana gijib rushe mata zama ƙasa sai ba gani ba. Kai kuma tun da fatan ka an ce fatan nan zaka ga wani alama wani an ɗan manne shi da wani abu za ta mannu, ga ta nan take ba ta da ƙarshe, ba ta da ba ga a yatsan kafa haka inda aka nuna ga wani ɗan guji an kasa yadda za a yi da shi. Aka abu yana ka sa ko a ƙoƙarin ka ne sai ka ga nan ya mannu ya bai mannu ba, sai ka manna shi a waje ya mannu. Kaga kai ƙarshen shi to kawai za ka yanke ne, kuma kana so sai ka manne shi ta ciki. Shi ma ba ta da aka gama sa sai ta bullo an manne ta da wani abu, ba za ka ga alamar manna ba, kai ma kanka ba za ka san ta aka yi. Kawai Allah ne, Allah Allah ne shi ya yi abin da ya yi. Duka Allah kai ne ubangijin wa'annan. Ar-Rahmani mai yawan rahama, ya ba musulmi, ya ba kafiri, ya azurta, ya talauta, ya ba wanda ya dama, ya ba da ido, ya ba da kunne, ya ba da kafa, tsaga baki, ya tsaga hanci, duk abin da ya dama ya baka a duniya, ya baka dukiya. A lahira kuma ar-Rahim majikan mu ne a lahira. Mu'minai su sha rahamar shi, su zuƙa rahama, su yi duk abin su dama da shi a ran gobe kiyama. Sai ga ma wani a duniya malami ne fa cikakke, ya ci dukiya, ya dukiya, ya ci mai ya ci a duniya, wallahi haka ya koma ƙara cin wata. Har Allah ya haɗa mishi.
Shi kuma sai ka a duniya ba dukiya, lahira kuma sai ka ga abin zai faru ka. To Allah shine mai jin kan mu'mini a lahira. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar tashin alƙiyama, wanda duka sarakai duka suna ƙasanka, kuma a tsara Allah ranar kai ne mai mulki. Lokacin da za ka ce limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar. A wata goya wasu malamai suka ce don Allah ya ce limanil mulkul yawm, wasu malamai suka ce Allah ne zai amsa maka saboda tsananin rana wani an kasa ana da su a faɗa amma jiki yana firgita kana faɗa sai Allah ya amsa maka shi lillahi alwahidil qahhar. Wasu malamai suka ce a'a, da birgima ake faɗa lillahi alwahidil qahhar. Azaban ne ta yi azaba ba rana ta na rasa nan ta kwanan kwanyan da ta zo kusa kusa da kan kuma a tsirara fa, kuma fatan ka za ta dawo kamar na yara labai labai kamar a taɓa jini, kuma rana ta ci wannan fata kuma tsirara kai ma ka san abu a zan faɗa sai ka gani sai dai ka ji ranar za ka gane. Allah kai ne mamallakin ranar. Iyyaka na'budu, gare ka muke bauta. Allah gare ka za mu je mu yi alwala, mu je mu tsarkake jikinmu, mu girgiza duk datti ya fita, mu zo kuma mu bauta maka, duk gare ka za mu yi haka. To daidai nan shine na Allah, tun daga alhamdulillah zuwa nan shine daidai na Allah. Ba to sai fara wa iyyaka nasta'in, nan na ba gare ka muke neman taimako, sai Allah ya ce falaka ma sa'alta. Ai ga muke gare ka muke bauta, wa iyyaka nasta'in, ma gare ka muke neman taimako, sai Allah ya ce falaka ma sa'alta. Ihdinas siratal mustaqim, taimakon da muke shine ka shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Allah ya ce falaka ma sa'alta. To hanyar siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wanda kai jiyar da su ni'ima, hanyar muke buƙata, sai Allah ce falaka ma sa'alta. Siratal ko kuma ita ghairul maghdubi alaihim waladdallin, wana hanyar waɗanda ka jiyar da su ka shiryatar da su hanya madaidaiciya, ba wanda kai ghairul maghdubi ba kuma wanda suka ɓacewa alaihim a gare su, su ne su ne Yahudawa. Wala dallin ba kuma ɓatattu ba wanda suka ɓace su ne Nasara, wanda suka ɓace su ne Nasara, wanda wai suke cewa ai su Annabi Isa suke taimaka. Su dai ba su san me suke ba, wai suna magana zai taimakon su suke, don wannan abin suke ba ma taimakon suke, kawai faɗa ne na baki. To ita ma wannan fatihan ba za mu shagala da kawo fa'idodinta da kuma yadda take ba. Bai za mu kawo wani fa'ida daga cikin fa'idodinta ƙwara ɗaya ta dalilin lokaci. To fa'ida na farko da cikin ta, wata rana wanda cikin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin masallaci da yana cikin sallan nan kai sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya kira shi, sai bai amsa ba amma ya ji kuma sallah yake, sai maza maza ya idar da wannan sallah tun da manzo Allah ne ya zo gujin manzon Allah da sauri ya zo wurin manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce mishi na kira ka amma baka amsa min ba. Ya ce wallahi ya Rasulullah ina sallah ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jawo mishi wannan aya cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ayyuhal ladzina amanu tajibu lillahi wa rasuli idza da'akum. Har wanda kuka imani idan kuka ji kira daga manzon Allah ko kuma daga Allah to ku amsa. To sai wani mutum ya ce to ya Rasulullahi, kin ga kenan ya riƙe wani abu yanzu duk manzon Allah ya kira shi yana sallan zai katse sallan ya amsa ya zo gajin manzon Allah. Da kuma jama'a ki sani sai ya kira shi ya ce mishi shin na faɗa maka wata sura da ta fi kowace sura? Ya ce ya Rasulullahi. Manzon Allah ya ce kafin mutu wannan masallacin. Ya ce ya Rasulullahi ina so. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe hannun shi. Sai suka fara tafiya so kaɗan su fita da wannan masallacin sai ce ya Rasulullahi ka ce za ka faɗa min wata sura ta kowace sura. Sai manzon Allah ya ce eh haka ne.
To suran ta ita ce suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. An sa karanta mishi suratul Fatiha. Ya ce mishi ta fi kowace sura falala a cikin Alƙur'ani mai girma, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aka faɗa mishi. To ba za mu shiga da kawo fa'idojin, sauran fa'idojinta da kuma amfanin ita wannan suran Fatihan ba. To fa'ida ta biyu shine amin ake faɗa a ƙarshen Fatiha. To shin ita wannan amin ɗin tana da cikin Alƙur'ani, tana cikin Alƙur'ani, tana cikin suratul Fatiha ne ko kuma ba ta daga ciki? Domin malamai da yawa sun yi saɓani kaɗa'an cewa ba ta daga ciki. Sun ittifaƙi kai kaɗa'an yanke ba ta daga ciki. Kawai an so ne a gare ka idan ka yi faɗa wala dalin, ka rabe tsakanin su, kai ɗan shiru da waje waje amin, ka nuna wannan yana ci Alƙur'ani wala dalin ɗin nan, shi kuma amin ɗin ba shi daga ciki, sai sa za ka gaba tsakanin su, wala dalin daban da amin daban. Ita wannan amin ɗin wai ran to kaɗai amin ba an wanta ɗan mutsila wani za su ma raina ta. Tana da cikin abubuwa da aka so kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda ba so kan kowane.